Sa na ba wannan kujera shine ba komai ba ne ba, sai dan ita kanta kujerar asalinta tana haɗe ne da wanda ya bani ita. Ma'ana ba sarauta ba ce ta kowa da ma aka sani yadda ta kowa take. Wannan tana da wani dalili da yake sa a yi ta, sannan kuma dalilin ni nawa dalilin yana jingine ga wanda ya yi ta. Tun asali ni shi ɗin sarkin shi muke tare da shi, daga baya ne sai ya yi sarautar. To kuma ƙaunar dama tunda a tare da shi take, to ya kamata ta bi shi. Amma ba wani dalili ba ne wanda ya kawo irin ko shi wannan sarkin da aka yi bai mun ba ne ko kuma a'a ba zan iya bi ba ne. Kawai asali ni abin da yake fuskata shi yake fitowa a zuciyata. Wannan shi ne shi mai martaba haƙiƙanin gaskiya. Shi Allah ya azurta shi da wani irin imani ne ya manta komai komai girmansa. Mu kuma a wannan matakin gaskiya ba inda mu aka yi wa mu ma mai bi mu iya umartar mutanenmu mu ce ku yi haƙuri ku bi. To wanda ya ga zai iya zama ya zauna, wanda ba zai iya zama. Amma yanzu shi aka yi wa, to shi di ya naɗe baya jin komai. Amma mu daga inda muka fuskanci cewar abubuwan sun zama na wanda ba zan iya bi ba, so na bi. Kuma ka san shi sarki ba kasafai ni ina ji zamana da sarki ma bai fi uku ba, in dai ba a fada ba. To ba kasafai zan je mu zauna da shi ba. To wannan dalilin shi yasa kawai sai ya ɗan ja lokaci ma kafin in yanke shawarar na rabu da abu. Amma ba sarki ba ne ya ce in yi yanzu ma na san ba so yake ba, ba a ransa ba ne ba. Ni ne kawai na ga shi alheri saka masa da alheri kawai alheri. Ba wani abu da zai saka wa alheri in ba kai ma kai alheri ba. So bawan Allah nan shi na sani tun kafin ya zama sarki, ya zo ya zama sarki, shi ya jawo.